Tashar al'umma a bar alfaharin.
Hausa Bakwai ke muku barkanku da warhaka. Kar ku manta ku danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawar sanarwa domin samun shirinmu a kan lokaci. Wannan ce mu kashi na 79. Tare da tsaye tana kallonsa cike da tsantsar mamakin jin furucinsa na farko mai kama da almara. Za a ɗaura min aure sati mai zuwa, duk da an ce kar na faɗa miki, na kasa danna zuciyata. Ta sake maimaita wa kwakwalwarta furucin. Zuciyarta ta dinga ta farfasa, tana mata wani irin zafi da zugi. Ta dinga jin kamar ana buga mata guduma a zuciyarta. A hankali ta shiga girgiza masa kai, jikinta na wani irin kirma. Kada ka min irin wannan wasan, Umma. Za ka sa zuciyata ta buga, Umma. Kai mutum ne tsayayye kuma jajirtacce, nagartacce, mai magana ɗaya. Ban taɓa jin kayi magana biyu ba. Ka san yadda nake son ka da irin matsayin da kake da shi a zuciyata da rayuwata. Ka min alƙawari kala-kala, ciki har da wannan. Ka ce muddin ina raye ba za ka ƙara aure ba. Da ni kaɗai za ka yi rayuwarka saboda ka yarda ka amince duk duniya babu macen da take son ka kamar ni. Ina ji a jikina mafarki nake yi, don Allah kada ka bari na farka daga wannan mummunan mafarkin. Ganin yadda ta rikice ta gigice ya sanya hannunsa ya sake kamo ta, ya riƙo tafin hannunta cikin nashi. Na san kina so na fiye da komai, sai dai wallahi ban san sanda na miki wannan alƙawarin ba. Me zai sa na yi miki irin wannan alƙawarin cewar da ke kaɗai zan yi rayuwa, tunda na san Allah ya halasta wa kowane namiji auren mace fiye da ɗaya a rayuwarsa muddin zai yi adalci a tsakaninsu? Don Allah Rahama, kada ki ɗaga hankalinki akan auren nan. Babu abin da zai canza a tsakaninmu, hasali ma sai maka miki yarinyar za ta yi saboda hidimar gidan nan da ta yara sun miki yawa. Yarinya ce ƙarama, ba za ki samu matsala da ita ba. Fatima tana da hankali da natsuwar da za ki so ta kasance a cikinmu. Kai ki ɗauki magana ta a matsayin yaudara ko cin amana. Shi kansa wannan auren babu yadda na iya, dole ne. Murmushin dole ta yi wanda ya fi kuka ciwo, wai taimaka mata za ta yi. Kamar ta ce masa ta gaji da hidimar 'ya'yan da ta haifa a cikinta. Ko ta ce masa ba za ta iya da su ba ne? Wai babu yadda zai yi, dole auren ya zame masa. Numfashi ta fusko da ƙarfi sannan ta saita natsuwarta tare da sanya wa jikinta natsuwa da jarumta. Ta kwantar da kai saboda tana son sanin wani abu a tare da shi. Menene abin cewa da yi wa kanka ƙarya, Umma? Kada ka yi ƙarya, wa zai maka auren dole? Ka dai yi ra'ayi kuma kana son ganin mutuwar Rahama nan kusa, shi yasa ka rasa ta yadda zaka kashe ta cikin sauƙi sai ta wannan hanyar. Kada ki ce haka, ta yaya zan so mutuwarki bayan ke ce tauraruwar da ke haskaka gidana da zuciyata? Ki yarda auren nan ya zame min dole saboda umarnin mahaifiyata, ita ma yarinyar umarnin mahaifinta za ta bi, ba wai tana so na ba ne. Yawwa, ashe ga ta inda zancen ya samu asali. Ba wai ka tsaya kana faɗa min mai taimaka min zaka kawo min ba. Wannan ai ba wani abin damuwa ba ne, bari a ce kar ka faɗa min. Umarnin uwa ai shine gaba akan komai, ga kuma zumunci da za a ƙarfafa. Ta ƙarasa maganar tana matsa hannunsa da ke sarƙafa a cikin nata saboda rawar da jikinta yake. A'a, kar ka damu Umaru Sanda, tunda har Hajiya tana son wannan auren, ni ma ina so. Allah ya nuna mana lokaci. Da gaske Rahama kin amince da wannan auren? Ya faɗa yana kallon ta cike da tsananin mamaki. Murmushin yaƙe ta yi, haba Umar, ai babu abin da ba zan iya maka ba. Ko raina ka ce kana buƙata zan baka. Ba raina tsuwata da amincewata, kar ka damu. Wallahi ka ci gaba da hidimar aurenka kawai. Baka da matsala da ni, zan taya ka yi wa mahaifiyarka biyayya. Bayan wannan auren duk sanda ta ce ka yi wani abu, kar ka ɓoye min, ka faɗa min da wuri wace Fatima ce a cikin danginka. Ya sosa iya yana duban ta sannan ya ce, ba a nan take ba, a Ifo take da zama, cikin yaran Baba Yahaya ne. Ayya, gaskiya ban gane ta ba, amma dai babu damuwa tunda har ka yaba da hankalinta, ai shikenan. Allah ya sanya alkhairi. Ai na san Baba Yahaya mutumin kirki ne, ko ba shine mai yawan zuwa gurinka ba, kanin Hajiya ko? Ya dinga kallonta da mamaki dan bai taɓa expecting za ta fahimce sa da sauri irin haka ba, har ma ta amince masa. Ya ɗauka za su kai ruwa rana kafin ta yarda ta amince. Ita kuwa ƙirjinta ne ke wani irin dokawa da matsanancin ƙarfi kamar zai fito waje. Ƙarfin hali ne kawai saboda ba ta son fito da kishinta. Jikinsa na rawa ya ce, na gode, na gode, na gode Rahama. Allah ya miki albarka. Allah ya ƙara wa hajiyar mu lafiya. Na ji daɗi har ban san yadda zan misalta miki farin ciki na ba. Tashi ya fita da sauri zuwa ɗakinsa. Ko cikakken minti 10 bai yi ba, ya dawo hannunsa riƙe da cek. Ya zauna kusa da ita, don zuwa lokacin ta zauna saboda ƙafafunta sun kasa ɗaukar ta. Ya ciro biro a gaban aljihun rigarsa ya miƙa mata haɗe da cek. Gashi, ki rubuta adadin kuɗin da kike buƙata wanda zai ishe ki hidimar da ta yara. Ta yi shiru tana kallon sa, yadda ta yi shirin haka shi ma ya yi shiru riƙe da biro da cek yana kallon ta. Ta girgiza masa kai, muna da komai daga ni har yara. Na sani Rahama, but at least ki rubuta, ni ne ra'ayi. Bayan shi ma idan akwai abin da kike so ki faɗa min.
Sosai zuciyarta ta dinga bugawa da ƙarfi tana zafi. Tabbas alƙadarinta na daf da karyewa, ko ma ta ce ya karye. Yau Umar ne da kanshi yake zumuɗin maganar aure a gabanta ba tare da tsoron ganin halin da za ta shiga ba. Lallai ta yi bacci mai nisa da har makaman hajiyarsa suka soma tasiri a jikinsa. Mutumin da sai ya yi fiye da wata 5 bai sanya ta a idanunsa ba. Haka duk abin da za ta faɗa masa a banza, sai abin da ta ce shi zai yi. Ta ja numfashi ta sauke da ƙyar, sannan ta anshi biro da cak ta rubuta miliyan 10 ta miƙa masa. Ya amsa yana dubawa, "Sun ishe ki?" Ya tambaye ta yana tsura mata ido. Ta ɗaga masa kai, gabanta na tsananta faɗuwa. Ya yage ya miƙa mata, sannan ya maida biron ma'ajinsa. Ya dubi agogon da ke manne da bango. La'asar ta kusa, don haka ya miƙe tsaye. "Ina matuƙar son ki Rahama, kuma ba ni da burin cutar da ki ko cin amanar ki. Kar bayan na fita ki sanya wa zuciyarki damuwa. Na san kina da haƙuri, ki ƙara." Ya fita, ta bi bayansa da ido tana jan dogon tsaki. Yana fita ta yi wata irin zabura ta miƙe tsaye tana zara ido tare da dukan ƙirjinta da ƙarfi saboda riƙewar da ya yi. "Wayyo Allah, na shiga uku, me ke shirin faruwa da ni?" Kish! Ta kasa ƙarasa sunan, ƙirjinta na zafi, jikinta na wani irin rawa kamar mazari. Tunani ta shiga yi, wa za ta kira ta shaida wa wannan masifar da ta afka mata? Ta yi kwanta tambayar. Suhaima da Zulaihat ƙwaƙwalwarta ta bata amsa da haka. Zulaihat ta soma kira don ta san ko ta kira Suhaima ba za ta samu damar zuwa ba saboda weekend ce, Ma'aruf na gida. Zulaihat na zaune tare da Bashir kiran Hajiya Rahama ya shigo wayarta, ta miƙe tsam ta nufi bankoli tana turo ƙofa. A daidai lokacin da kiran ya katse, ko saƙon ɗaya ba a yi ba, wani kiran ya sake shigowa, ta ɗauka. "Hello yayarmu. Kina ji na Zulaihat? Kishiya Umar zai mun." Mutuwar tsaye Zulaihat ta yi, take jikinta ya kama rawa. Cikin matsanancin tashin hankali ta dugo daga saman benen gidanta sai kan sabuwar motar da mijinta ya faka a dalilin jin kalmar yayarta Hajiya Rahama. Wani irin razananniyar ƙara ta saki da ƙarfi tana riƙe ƙafarta haɗe da cillar da wayar hannunta tana furta, "Wayyo Allah na, mun shiga uku." Sautin muryarta ya sa mijinta da yaranta guda uku suka nufo bankoli da sauri. Sai dai wayan bata gurin, sai sautin da suke iya jiyowa. Don haka Bashir ya leƙa ƙasa, zaune ya ganta akan mota riƙe da ƙafarta ɗaya. Da sauri ya fito a guje, yaran suka biyo bayansa bibbi bibbi ya dinga taka step. Ya sako haraban gidan ya tsaya a gabanta yana mata wani irin kallo kamar wacce ta rasa hankalinta. Ya ɗaga kansa ya kalli saman bankoli sannan ya sake kallonta. "Ta ya aka yi kika ɗigo Zulaihat? Kin fara shaye-shaye ne ko me?" Ta girgiza masa kai, hawaye na gangaro mata. "Ka taimaka min, kafata na kasa motsawa. Ni kaina ban san yadda aka yi ba. Gani na kawai na yi akan mota." Ta yi magana wasu hawaye masu zafi suka zubo mata. "Baki san yadda aka yi ba?" Ya tambaye ta yana matsowa kusa da ita yana kallon ta yana kallon barnar da ta yi masa. Don gaba ɗaya gilas ɗin gaban motar ya tashi aiki. Da ƙyar ya samu ya sauko da ita da taimakon yaranta, ya rataya hannunta a bayan wuyansa ya soma tafiya da ita tana ɗingisawa. Ya kai ta falonta ya zaunar da ita, har lokacin kukan baƙin ciki take. Tana ji kamar mafarki take. Idanunta cike da ruwan hawaye ta kalli inda ɗiyarta take tsaye tana jero mata sannu. Ta ce, "Momina, ɗauko min wayata." "Ta waya ma kike yi?" Yayi magana a ɗan fusace. "Ka bari ta ɗauko min, yayarmu na can cikin tashin hankali. Dole na san halin da take ciki." Da sauri ya matso ta, "Tashin hankalin me ya same ta?" "Ya Umar ne zai ƙara aure." Ta bashi amsa tana rusha da wani kuka. Tsaki ya ja a ƙasan ransa, "Yanzu ke dan zai ƙara aure shine zaki kashe kanki? Wai ke za a yi wa kishiya?" Ta matso ruwan hawaye daga idanunta. Momina ta ƙaraso da sauri ta miƙa mata wayar. Tana amsa kiran Hajiya Rahama na sake shigowa. Wannan karin Bashir ne ya ɗauka. "Assalamu alaikum." Tun ɓangaren ya ji sautin Hajiya Rahama cikin tashin hankali tana cewa, "Zulaihat, ki zo yanzu yanzu, ina buƙatar ki kusa da ni." Ba Zulaihat bace, Bashir ne. Yanzu haka maganar da nake miki ta faɗo daga saman bene. Ina ganin ta yi karaya ko targaɗe. Dafa goshinta ta yi, matsala 10 da 20, wannan wace irin baƙar rana ce gare ta. Furta haka a ƙasar ranta tana kai kawo a falonta. Da ƙyar ta iya buɗe bakinta ta ce, "Shikenan, Allah ya sauwaƙe, zan kira zuwa anjima." "Amin," ya faɗa. Nan take ya kira masu gyaran ƙafa. Ko da suka zo suka tabbatar masa da karaya ce. Kuka sosai Zulaihat take yi kamar ƙaramar yarinya. Ta san babu ta yadda za ta taimaka wa 'yar uwarta. Maɗaura suka ɗaura ta sannan suka kama gabansu. Ɓangaren Hajiya Rahama kuwa sai lokacin hawayen baƙin ciki ya zubo mata. Ta fashe da kuka. Lalle 'yan uwan Umar ba za su taɓa santa ba. Sannan duk abin da zaka ma namiji, alkhairi ko sharri, da kishiya zai saka maka. Ban yi tunanin wannan ranar za ta zo ba, amma da sannu zan auna ka inda tunaninka zai gagara lissafuwa.
Da ƙyar ta samu ta kwanta bayan ta kira malamanta ta ɓangare daban-daban. Har kusan 11 na dare idanunta biyu ta kasa rumtsawa, tunani ta shiga yi kala-kala. Hankalinta ba zai kwanta ba sai ta ji daga bokayenta. Alhaji Umar tsaye a ɗakinsa sanye cikin jallabiya brown color mai dogon hannu. Kunnen shi manne da waya yana fuskantar ƙofar shigowa ɗaki. Sai ƙamshi yake, alhamdulillahi komai na tafiya daidai, babu wata matsala. Idan na gama shirya inda za ta zauna zan yi magana, amma zuwa yanzu a bar ta dai tukunna, zan dinga leƙowa. Ya yi shiru can ya ci gaba da magana. Wallahi ne kaina na yi mamaki, ban wani samu matsala da ita ba, ta amince, da na san za ta amince cikin sauƙi da tuntun na tattago auren. Ya yi magana yana murmushin jin daɗi. Daren ranan daga Hajiya Rahama har Zulaihat babu wanda ya runtsa, yadda suka ga rana haka suka ga dare, gashi daren ya daɗe gari bai waye ba. Washe gari a daddafa Hajiya Rahama ta tashi ta shiga bayi ta saka wa kanta ruwa. Ta ɗauro alwala ta fito ta saka kaya, ta bubbuga sallah wacce ita kaɗai ake gabatarwa a zahar, la'asar, magariba ba a maganar su bare isha'i. Bata tsaya kai wa Allah kukanta ba, ta miƙe ta soma neman numbers ɗin malamanta da bokayenta. Kowanne daga cikinsu cewa yake ta kwantar da hankalinta, ba za a yi auren ba, ba zai sake mata maganar auren ba, in ji bokanta na ƙarshe wanda take da tabbaci a kansa. Dan shi ya aikin jikin Suhaima da har ta samu galaba akan Ummita har take iya zuwa mata cikin mafarki. Ta natsu sosai tana sauraron sa. Akwai abin da zan baki ki jefa a cikin tsohuwar rijiya wacce ba a shan ruwanta. Ki zo zuwa anjima, muddin kika aikata wannan aikin an gama, yadda aka manta da rijiyar ba a shan ruwan cikinta haka batun auren zai kasance. Duk wanda ya matsa akan auren zai iya rasa ranshi. Sai lokacin ta saki lafiyayyen ajiyar zuciya saboda riga da take da shi. A sun je wurin bokaye da yawa, sai dai ba su haɗu da mai zafin aiki kamar sa ba. Idan ya ce aiki zai yi to zai yi, idan ya ce aiki ba zai yi ba to ka haƙura. Da sauri ta buɗe wardrobe ɗinta ta ɗauko kuɗi masu yawa ta zuba a jakarta, tana jin farin ciki mara misaltuwa. Ta fito ta shiga motarta sai ƙauyen Isheri. Ko da ta isa ta iske mutane masu ɗimbin yawa, mata da maza. Haka ta dinga ratsa su har ta isa bakin ƙofar ɗakin boka don ba za ta iya jira ba. Ta ɗaga labulensa tana daga tsaye yana ganinsa ya washe baki. Sannan ya tashi ya ɗauko aikinta ya fito ya nufi wani ɗaki da ita. Ya ciro kan mage ya nuna mata, yana mata bayanin yadda za ta yi. Ki tabbatar da kafin nan da kwana 4 kin jefa a cikin rijiya. Idan ba haka ba za ki tsinci kanki a matsayin da baki zato ba. Ta amsa tana amsa ta yi masa godiya. Ta ɗiba kuɗi masu yawa ta miƙa masa, ta juya da sauri zuwa inda motar ta take. Ta shiga ta zauna tana mai da numfashi da tunanin inda za ta samo tsohuwar rijiya. A nan zan dakata a madadin Aisha Bagudu. Ni Jidda Bagudu nake cewa kasance da ni a shiri na gaba.